Shi mata maza ke sha ko? Shi ba namiji ba, shi ba mace ba. Da aka zo lokacin sai na Umar, aka zo da shi wannan kunta mushkilin. Ba harsa mushkilin ba, kunsa na gwanta yana kallon ba harsa nace ba, kunsa mushkilin. Aka zo da shi mata maza ne. To ga kuma an mutu an bar gado. To shi an zo da ban gado, daban namiji za a bai ko daban mace? Aka zo sai na Umar sai rikici. Ya ce yanzu ya za a yi? Ce to a kira oga. Sai na Ali zai ce to ai wannan mai sauƙi ne. To yanzu ya za a yi? Ya ce to a je a duba shi wannan oga mushkilin din. In zai fara fitsari, sai na ke fara fitowa. In ya fara fitowa ta ɓangaren matan takarsa, to rabon mace za a bashi. Idan ya fito ta ɓangaren namiji, to rabon namiji za a bashi. Da aka zo wajen ganin fitsarin kunsa mushkilin, sai fitsari fito gaba ɗaya, ɓangaren mace da ɓangaren namiji gaba ɗaya.
Allah.
To sai ayya dan ce a duba, idan yana da mama to mace ne. To an duba shi ba shi da mama, ya ɗan ɗago kaɗan. Kaga ya rude, ya rikite, shi rikitacce ne shi wannan wata mushkila. Aka zo kuma aka kuma samu, yace na mata abin da ya ce a duba da aka dudduba, duk abu ya kiwa. To zai za da shi kenan. Amma da yake Ali Ali ne, sai ce to ai mai sauƙi ne. Mun sani manzon Annabi Adamu da aka halice shi kaɗai na aljanna, ya kwanta yana bacci, me aka kira jikinsa? Haƙarƙarin mata shi Adamu na ina na ɓarin hagu aka ciri ƙaramin, aka halicci Hawa da shi. Sai Ali ce to ku je a samu masana haƙarƙari su duba. Idan an ga haƙarƙarin a cike tab, ya ce to mace ne. Idan aka duba ga haƙarƙarin bai cika ba, nan ya cika, nan ya cika, nan bai cika ba, ya ce to namiji ne. Ana zuwa ka duba sai aka samu haƙarƙarin cikakku ne cif, kaga ta bare mashi. Sai dawo lizzakar misal hadil wanda sai dawo kuma da buɗe za a bashi. To ba wanda ya fito da wani sai da na Ali. Wani mutum ya aure ya amaryarsa, ina manne aure ya amaryarsa, ta zo wata 6 sai ta gandar mai gandarin da namiji a wata 6. To ya zai kenan wata 6? Ai mun san dai bakwai ne ko wata 9 shine kaida. Bakwai ne zaka bai cika ba, amma shi da ne wannan kenan ya ga bari da katu nan ma sai a shara gurin sai da na Umar radiyallahu anhu. Aka je aka zaka da ce ba zai yiwu ba. Yace wannan dan da wannan macen ne ta je ta nemi uban shi. In ta nemi uban shi, kaga me zai faru? Sai banza ne ta a yake yake jefe ta zai hankali tashi. Ita ba ta taba zina ba, ga ta da gandaren yaro dan wata 6. To Allah sa nan ma din alin nabu shi ko sai na Umar daman baya ja inda abin da shafi ilimi ne to ya sallama. Sai ya ce ai shi yana ga wannan dan na wannan mijin ne. Ina faɗa haka Umar sai ga ya ce babu ilimi ana ka samu wannan wata 6. Eh, magana da amsa ita ce mutum Allah zai wani ban Allah nan garin. Shi kenan yana cewa ai dan shi ne. Yace to ina ka samu wannan? Sai ya ce inda na samu ce a cikin littafin Allah, littafin Qur'ani. Sai na Umar ba inda bai sani ba Qur'ani. Wani ya ce wa Qur'ani, ya ce ina aka samu wannan? Sai ya ce to ai Allah ya ce wa sanal insana bi walidayhi husna, hamalatu ummuhu karhan wa wada'atu karha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Ɗaukar ciki da yayewa wata 30 ne. Qur'ani ba da haka ko? Wa hamluhu wa fisaluhu, wa hamluhu da ɗaukar cikin, wa fisalu da kuma yayewa, 30 shahra, wata 30. Shi ƙwarai kuwa. Ita kuma can Bakara Allah ce wal walidatu yurdina auladahunna haulaini me kamilaini. Mata za su yaye kansu ko a shawara tsakanin uba da uwa shekara 2 da cikakku. Dala shekara 2 cikakku wata nawa kenan? Wata 24. Yace to waɗannan wancan wata ina a wata 30 an cire 24, saura nawa? Saura shida. Yace to wancan shida da ɗaukar cikin ne. Umar jinjira yace Allah kada ka ƙara jarabta ta da wata shari'a in ba tare da Abul Hasan ba. To ko mene zaka in ana shawara ga idan sadakan Ali. To kaga ga ilimi, ga ƙarfi, ga ƙauna Allah, ga ƙauna Annabi. Allah na ƙaunarsa, Annabi na ƙaunarsa. Sannan ba iliminsa. To na gama, sai mai bashi kenan ba na Fadima. To a samu wani ya Fadima ma. Eh, to na Fadima dai ɗaya ne gaskiya. Na Fadima 'Yar manzon Allah, ka so ta ka zauna lafiya, ka ƙi ta ka lalace. Wallahi duk waƙa mawaƙi